Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab.
Taliyar nan tana tafarfasa a cikin ruwan da yake dafa ta, tururi na tashi. Bushra, wato wadda take dafa ta, tana nan a kicin ɗin tana danna waya tana chatting da saurayinta yayin da take jiran wannan farar taliya ta gama dahuwa. To dama can tuni sun gama jan miyar su tun ɗazu da rana, har ma sun ci abincin rana da ita. To ragowar ta ne yanzu suke tafasawa taliya domin su ci abincin dare da ita. Misalin ƙarfe 8 na dare ne, mutanen gida ga su can zaune suna kallo a falo suna jiran Bushra ta gama ta zubo musu abincin nan. To taliya dai ta nuna, Bushra ta rubuta saurayinta cewa ya ba ta ɗan mintuna sai su ci gaba da chatting ɗin an jima kaɗan. Ta sauke wannan taliya, ta ɗauki abin tacewa, ta tsane wannan taliya, ruwan yana taruwa a wani ɗan ƙaramin bucket da ta saka. Can sai ta ɗauki wannan bucket ɗin na ruwan zafi ta kwara shi a wurin da ake zubar da ruwa. A daidai wannan lokaci a ɓatacciyar duniya aljanu wanda ba ma iya gani, akwai wani aljani mai suna Gujrayanu, wanda tun da daɗewa shi dama a wannan wuri wanda suke zubar da ruwan dattinsu, ma'ana ruwan girki, ruwan wanke-wanke da sauransu, to shi a nan yake zaune, ya kafa gidansa a wurin. To a daidai wannan lokaci da Bushra ta kwaro ruwan taliyan nan mai zafi yana wurin, sai ta kwara masa a jikinsa bata sani ba. Yana ta ihu yana "Wayyo, wayyo, zafi", jikinsa ya saɓule sosai. Ita kuma Bushra bata sani ba. Da ta gama ta zuzzuba taliyan nan a kwanuka, ta zuba miya, ta kaiwa kowa da kowa ta bashi. Ita ma ta dawo kicin ɗin ta zuba nata, ta shige ɗakin ta da shi tana ci tana hira da saurayinta.
To a haka dai wannan aljani mai suna Gujrayanu ya je ta jinya na wannan rauni da ya samu. Ya kwana da kwanaki yana jinya, yana yi yana cewa, "Kai, za ki sani, bari na warke, za ki ga abin da zan miki, sai na rama, bari na warke Bushra." Ita kuma ta ci gaba da gudanar da harkokinta kamar yadda ta saba. To ka gani ita bata sani ba, bata san hakan ya faru ba. Can sai bayan wata rana shi wannan Gujrayanu ya warke sarai. To da yake ya jima a gidan, ya san sunan kowa da kowa, ya jima a gidan tun kafin ma a gina gidan yake daidai wannan bigiran. Lokacin da aka zo aka gina gidan shine ya zauna a daidai wurin nan da suke zubar da ruwan datti. Shi kuma ya kasance ba musulmi ba, don haka ya fi son wurare masu ɗan ƙazanta-ƙazanta haka. Kuma haka ke zaune shi kaɗai, babu yara, ba mata, babu dangi. Wataƙila yana da dangin nasa ba sa nan ne ko kuma dai baya zuwa wurinsu, to wannan sai lamari na Ubangiji. To kamar yadda na ce dai, bayan ya warke shi wannan Gujrayanu ɗin sai ya zo yana bibiyan Bushra, yana neman yadda za a yi ya shiga jikinta. Domin su aljanu suna da wani abu guda ɗaya, sun kasance suna da buƙatar jira kafin su shiga jikin mutum, ba sa iya shiga kai tsaye, musamman ma idan mutum ya kasance yana addu'o'i, to dole sai sun jira mutum ya ɗan karya wata doka kafin su iya shiga jikinsa. Wannan karya doka da suka yi ko kuma buɗe musu ƙofa shi zai ba su dama na shiga jikin mutum. Kamar misali yayin da mutum ya yi fushi yana masifan nan yana ta faɗa, to a daidai wannan lokaci sukan iya shiga jikin mutum, da kuma lokacin da mutum yake ya saki jikinsa shi ma suna iya shiga jikinsa. Haka zalika da lokuta dai daban-daban wanda yake mutum asali ma ya karya shi ma kansa dokan Ubangiji ne, shi ne ma ya jawo su ma suka samu damar shiga jikinsa. To idan Bushra tana tafiya sai yana binta, yana binta, yana ganin wani lamari take ciki, yana ta bibiyarta. In ta je falo sai ya bi ta shi ma. Idan za ta shiga banɗaki sai yana jira ya gani za ta yi addu'a. Idan ba ta yi addu'a ba sai ya samu dama a cikin banɗakin nan ya shiga jikinta. To amma mafi yawanci ita Bushra gaskiya ta saba idan za ta shiga banɗaki tana addu'a kafin ta shiga. To saboda haka bai samu dama ta nan ba. Don wani lokaci tsabar so da yake ya shiga jikinta, idan ta zo za ta shiga cikin banɗaki sai ya sauri ma ya riga ta da niyyar kawai da ta shigo ai shi kenan kawai sai ya shiga jikinta. To sai ta tsaya a bakin wannan banɗaki ta yi karatunta, ma'ana ta yi addu'a na shiga banɗaki. Sai ta shiga da ƙafa ta hagu, tana shigowa sai ya ga baya ganinta. Kwata-kwata baya ganinta ma, ita kanta ɗin ma baya ganinta. In ya ga haka sai ya ce, "To bari mu jira mu gani, za mu gani ai da daddare, da daddare za mu gani." To in ta zo za ta kwanta da daddare sai ya zo a kanta, yana zuwa kanta sai yana jira ya gani me za ta yi. Idan misali ta bi ƙa'idojin kwanciya, ma'ana ta karkaɗe wannan inda za ta kwanta ɗin nan, misali sau uku, ta karkaɗe shi da hannunta ko kuma ta samu wani ƙyalle ta karkaɗe shi. To idan za ta kwanta ta yi bismillah ta ko kuma ta yi a'udhu bi kalmatillahi tammati min sharri ma khalaq ta kwanta.
To sai ya ji kai, gaskiya ba yadda zai yi da ita yanzu. Haka zalika kuma in ta ƙarasa ta fara karatu na ƙul huwallahu ɗinta ƙafa uku, ta hura hannayenta ko kuma ta tofa ma'ana. Sannan ta yi ƙul a'udhu birabbil falaq, shi ma ta tofa ƙafa uku a hannayen nata. Sannan ta yi ƙul a'udhu birabbin nas, shi ma ta tofa ƙafa uku a hannayen nata. Sannan ta zo ta yi ayatul kursi, shi ma ta tofa a hannun nata, shi kuma ƙafa ɗaya take yi. In ta haka sai ta shafa, ta fara daga kanta, ta shafa fuskarta da ƙeyarta da wuyanta da komai. In ta yi sau uku sai ta shafa ragowar jikinta sau uku inda ya sawwaƙa dai har zuwa tafin ƙafarta. Ma'ana dai ta shafe jikinta sau uku a taƙaice. To idan ta yi haka, in ta kwanta a hannun damanta, sai kuma ta ringa ɗan zikiri haka, tana ɗan istighfar, tana ragowar dai azkar haka dai har ta yi bacci. Misali sai tana yin subhanallah, subhanallah, sai tana yin ko alhamdulillah haka dai, ko istighfar haka dai, duk wani form na zikiri har ta yi bacci ba ta magana. Ko matsalar dokan shine in dai ka tashi daga kan wannan katifa, ka tashi ka tafi wani wuri, misali ka tashi da daddare ka je ka sha ruwa, ko ka tashi ka je banɗaki ko wani abu, kana tashi daga katifan nan, to wannan addu'a ɗin ya lalace, sai ka ƙara maimaitawa. To ita duk ta sani already, duka an gaya musu a islamiyya. Saboda haka in dai ta yi wannan ba ta magana. Sannan wani ƙa'ida shine kuma ba ka magana. In ka yi sai dai ka yi azkar ko wani abu dai wanda ambaton Ubangiji ba dai magana ba, ba kai ba hira. Misali in ka riga kai wannan sai ka zo kana hira kuma da mutane kana kwance ɗin, a'a, ba za ka iya haka ba. Idan ka yi addu'a ya lalace. Sannan in ka tashi ɗin, in ka tashi ai aljanu ne suke kwana a kan katifan mutum. Kana tashi wani aljani zai iya zuwa ya kwana akan katifar ka. Shi yasa in ka zo ai za ka karkaɗe ɗin. Ba asalin saboda ƙwari ake karkaɗewa ba ko datti ko wani abu. A'a, a duniya ɓatacciya ta aljanu suna zuwa su kwanta akan shimfiɗa na mutum. To idan kuma mutum ya zo ya kwana a kansu kuma, to wani daga nan sai ce kai, bari shiga jikin wannan ma kawai. To shine shi wannan gujuriyani ɗin abin da yake shine tana tashi misali da daddare za ta sha ruwa, sai je kwanta a katifar da niyyar tana zuwa ta kwana akan shi, shikenan ya shiga jikinta. Ita kuma ta sani an karantar da su a makaranta cewa in dai ka tashi sai ka sake maimaitawa yadda ka fara da farko. Saboda haka in ta zo sai ta ƙara maimaita, shi kuma gujuriyani sai ya gudu, baya so, yana ji ta ambaci Ubangiji baya so sai ya gudu. Gujuriyani da ya bibiyi yarinyar na ya gaji sai ce kai, ni wannan yarinyar ko ni yanzu ta gagare ni, bari in bi ta hanyar saurayinta. Ta hanyar saurayinta dole in samu dama da zan shiga jikinta. To duk da dai bai shiga jikinta ba, amma kowane aljani yana da dama wanda zai iya zuwa ya yi waswasi, ma'ana ya raɗa wa mutum sai mutum ya raya a ransa. Kusan dai aljanu suna iya wannan ziga, su zo su ziga mutum domin ya yi saɓo da sauransu, ko kuma su zo su ziga shi lokacin da yake fushi sai mutum ya ƙara hawa sosai sai su shiga jikinsa, ko kuma su ziga shi ta wata hanyoyi dai daban da makamantansu. Saboda haka wata rana ta zo tana hira tare da saurayinta, ma'ana waya ma suke yi lokacin, ba ma chatting suke yi ba. Suna waya tare da shi, ya ce ki tambaye sa ina ne asalin gidansu, ki tambaye sa ina ne asalin gidansu. To dama ba za ka ji asalin murya aljanin ba, amma sai ya faɗo a ranka abin da suka ce. Saboda haka sai ta ce, ah baby, ina ne asalin ma gidan kuɗin nan? Ka gaya min unguwan naku to amma ban san asalin gidan ba, number nawa ne ma gidan naku ne? Sai ce haba baby, ai ba na gaya miki number 16 ba ne? Sai ya ce eh, number 16 ne Tal'udu Kano. Na gaya miki ai number 16 Tal'udu Kano. Gujirayani yana ji cikin sakan ɗaya ya je wurin nan, yana zuwa sai ga saurayin shi ma yana waya. Yana gani sai ce to ga ka nan na ganka yanzu. To a daidai wannan lokaci sai ɗan jira kaɗan har suka gama waya da wannan budurwa nasa. Sai ya jira kaɗan lokacin da asalin wannan saurayi nata zai bacci kenan. Sai ya jira ya gani wani ɗaki zai je saurayin, don lokacin saurayin yana falo ne suke waya da wannan budurwa. Saboda haka sai ya jira ya gani wani ɗaki zai je. Saurayin da ya gama waya da Bushra sai ya tashi zai je ɗakinsa. Sai Gujirani yana kallo ya ga wani ɗaki zai shiga. Kafin ma ya je ɗakin, tunda lokacin ya doso ɗakin, sai Gujirani ya sauri ya riga sa zuwa wannan ɗaki. Yana zuwa ɗakin nan sai ya kwanta akan katifarsa. Yana kwanta akan katifarsa. Shi kuma saurayi ba ruwansa, kawai irin ba ruwansa da addu'o'i da sauransu.
Yana zuwa kawai sai ya kwanta akan wannan katifa, yana kwanta Gujirayanu ya shige jikinsa. Da Gujirayanu ya shiga jikin wannan saurayi, sai ya yawo a cikin jikin nan, ya yawo ya je har ƙwaƙwalwar wannan saurayi. Domin lokacin da yake waje bai shiga jikin mutum ba, sai dai ya raɗa kawai don mutum ya raya a ransa. Amma idan suka shiga jikin mutum kuma, ƙwaƙwalwar suke zuwa direct su yi controlling ɗinta. In suka ji ƙwaƙwalwar direct, za su iya sa su kai wani abu ma, ka yi buge-buge ko ka je wani wuri dai ko ka yi duk abin da suke so ka yi. Kuma mun sani cewa ita ƙwaƙwalwa ita take controlling ɗin duka a ragowar jikin mutum, ma'ana duka wata gaɓa ta yi connecting ne zuwa ƙwaƙwalwar mutum. Saboda haka duk wanda ya samu access, ma'ana duk wanda ya samu dama da ƙwaƙwalwarka, to lallai tabbas zai iya jujjuya kowane gaɓa na jikinka. Wannan saurayi yana bacci, yana bacci, har yayi bacci na tsawon awa 1, ma'ana har 11 ta yi na dare. To a daidai wani lokaci da yake bacci 11 na dare, sai Gujirayanu sai ya tada shi. Da ya tada shi, sai Gujirayanu ya nuna masa cewa ya ɗauki wayarsa ya kira wannan yarinyar. Amma wannan karin kwata-kwata ba asalin umarni ba ne ko kuma raɗa yake wannan, a'a, asali shi yanzu shi ne da kansa yake controlling ɗin wannan saurayi, ma'ana ya ɗauki wayar ya kira. Kusan dai kamar dai shi ne ɗin kansa ma yanzu yake magana kawai, ko kuma shi ne kansa yanzu yake yin abubuwan. Abin da shi wannan Gujirayanu ɗin yake so shine idan wacce yarinya ta yi addu'o'inta ɗin nan wanda take kwantawa, to idan wannan saurayi ya kira ta misali, na san dole ne ta ɗaga. To in ta ɗaga suka ɗan yi magana da sauransu, sai Gujirayanu fatansa shine ta manta ba ta ƙara yin wata addu'a ba. In ta manta ba ta ƙara yin wata addu'a ba, to shine zai ba da dama wanda zai shiga jikin wannan yarinya. Saboda haka sai ya kira wannan yarinya. Yarinya tana bacci, ta ga waya tana ringing, sai ta tashi ta ce, "Ah, baby, kuma a cikin wannan lokaci kuma ba ɗazu muka gama waya da shi ba?" Sai ta ce, "To bari in ɗaga in ji." Tana ɗagawa sai ce, "A ranke daɗe, a baki bacci ba kenan?" Sai ta ce, "Na yi bacci ai, kai ne ma yanzu ka tashi, ringing ɗin wayar da kai ne ma ya tada ni." Sai ce, "Eh, ai ina so in ji muryarki ne, shi yasa na kasa bacci, na kasa gane yadda zan yi, shine na kira in ji." Ta ce, "Allah sarki." Haka dai suka ci gaba da hira. Sai ce, "Eh, na kasa samun natsuwa ne, kin ga ɗazu mun jima muna hira, amma dai duk da haka sai ina so in ji muryarki kafin na kwanta." Sai ta ce, "Gaskiya ne, gaskiya ne." Ta ji daɗi sosai, to tana son saurayinta sosai. Sai suka ci gaba da hira, suna ta hira, suna ta hira har ƙarfe 12 ta yi. Suna hira amma tana jin bacci, tana jin bacci. Haka dai suna ta hira har 12:30 ta yi. To shi dama asali Gujirayanu controlling ɗin wancan mutumin yake, ma'ana wancan saurayi nata kenan. Saboda shi wancan saurayi nata ma ya yi bacci tintini, amma Gujirayanu shi yake controlling ɗin wannan saurayi. Saboda haka sai ya ci gaba da hira da wannan ɗin don ita ma ta yi bacci. Saboda haka hira yake a hankali, yana magana a hankali, yana cewa, "Ai kina ji na, ai kaza kaza ne," a hankali a hankali tana cewa, "Mm, eh, mm," haka haka har ta yi bacci. Bushra ta yi bacci kuma gaba ɗaya addu'o'in da ta yi sun warware, saboda hirarrakin da ta yi ba zikiri ba ne, hira ne. Saboda haka sai Gujirayanu ya ji daɗi sosai. Ya fita daga jikin wannan saurayi, ya zo daidai kan wannan yarinya Bushra ya tsaya. Da ya tsaya sai ya ga cewa lallai tabbas yau burinsa ya cika, ba ta da wani kariya. Kwata-kwata zai iya shiga jikinta a daidai wannan lokaci. Sai ya zo zai shiga, yana zuwa zai shiga sai ji an fuske sa, sai jiyo, yana juya sai ce, "Kai wane ne?" Sai shi ma ya ce, "Kai ma wane ne?"
Ya ce, "Ni sunana Abdulmusawwir Abdulsamad, kuma ni ne ƙarin na wannan yarinya, ma'ana aljanin da Ubangiji ya wakilta kowane ɗan adam yana da shi. To ni na kasance tare da wannan yarinya muna aikata aikin alkhairi, ma'ana ita wannan yarinya ta kasance tana aikata aikin alkhairi, sai ya zamanto ni ma mun yi tarayya da ita wurin aikata aikin alkhairi. Saboda haka kai yanzu me ka zo yi ne, me ya kawo ka nan wurin?"
Gujirayanu ya ce, "Ni fansa na zo ɗauka." Ya ce, "Fansa kamar ya?" Sai ce, "Eh, na zo ɗaukan fansa ne saboda wannan yarinya taku ta kwara min ruwan zafi a cikin jikina, kuma na je na yi jinya tsawon wata 2 ina jinya kafin na warke sarai. To saboda haka shine na zo yanzu in shiga jikinta, ni niyyata ma in sa mata farfaɗiya.
Farfaɗiya zan sa mata wadda kwata-kwata a kasa gane kanta, ƙarshe ma in so samu ne na kashe ta. Sai Abdulmusawir ya ce, haba Gujriyan, kai baka san cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sanya ba sa ganin mu ba? Ai ba sa ganin mu. Ya gaya masa ya ce, ai ba sa ganin mu, ya kamata ka san ba sa ganin mu, kuma wannan yarinya gaskiya ta kasance ba ta da matsala, kaza kaza kaza. Ya yi ta yi wa Gujrayan wa'azi, ya ce kai yanzu kaga ina ma kiran ka zuwa musulunci tukuna, ya kamata a ce ka bar wannan harka taka ta kafirci, kana zama a wurare masu ƙazanta da sauransu, ka dawo musulunci kaza kaza. Abdulmusawir ya tabbatar da cewa Gujrayan jikinsa ya yi sanyi sosai har Gujrayan ya yafe. Da Gujrayan ya yafe sai ce to shikenan ya rabu da ita, ba zai mata komai ba, kuma zai ci gaba da zama a wannan wuri, amma ya kasance cewa wannan yarinya gaskiya bata sake mai irin wannan ba. Ya ce kakka damu, zan sanar da ita wannan, kakka damu. To a haka dai Gujrayanu ya rabu da wannan yarinya, shi kuma Abdulmusawwir ya tabbatar da cewa Gujrayanu ya tafi kuma ya ƙyale wannan yarinya. Kuma amma Gujrayanu ya ci gaba da zama a cikin gidan domin a nan wurin a nan yake. Sai wannan Abdulmusawwir ɗin yana so ya koya wa wannan yarinya yadda za ta ringa idan za ta zubar da ruwan zafi a wurin zubarwa ko kuma a ƙasa ma, domin kar ta je ta samu wani aljani ba ta sani ba. Sai ya bari yarinyar ta hau kan YouTube, tana kan YouTube sai ya je ya samu wani wa'azi na wani malami wanda yake nuna cewa in dai za ka zubar da ruwan zafi ko da daddare ne ko da rana ne a ƙasa, to sai ka ce bismillah. In kai wannan to kwata-kwata duk wani aljani da yake wurin ba zai samu wannan dama ba wanda zai cutar da kai, ko kuma wannan ruwan zafi ba zai cutar da shi ba shi ma, ko kuma zai janye daga wannan wuri. Sai ya san yadda ya yi YouTube ya yi recommending wannan bidiyo, ma'ana ya kawo shi a farko-farko tana kunna YouTube ɗinta, sai wannan ya taho, sai ta danna, tana dannawa sai ta ga wa'azin, ta ce eh to gaskiya ba zan sake zubar da ruwan zafi ba sai na yi bismillah. Tun daga wannan lokaci Bushra sai ta zauna a cikin salama. To wannan shine zai nuna maka cewa Ubangiji Subhanahu wata'ala yana kare bayinsa ta hanyoyi daban-daban, ta hanyoyi da yake muna iya gani da kuma ta hanyoyi wanda yake ba ma iya gani. A duniya ɓatacciya ma Ubangiji Subhanahu wata'ala akwai al'amura da suke faruwa wanda ba mu sani ba, wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala shine yake kare mu, domin dama Ubangiji shine Ubangijinmu. To masu sauraro, fata an nishaɗantu. Don Allah kada a manta a danna mana like da subscribe, kuma kada a manta a ringa kaɗa ƙararrawa domin a ringa sanar da ku mun sake sakin wani ƙayataccen labarin. Sannan za ka iya rubuta mana comment ka faɗi ra'ayinka game da labarin nan da ka ji. Na gode, fatan alheri, sai an jima.